Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ke muku. Jiya ranan daren 14 nan ga wannan wata na Fabrairu, General Tchiani ya yi kusan awa 5 yana bayani dalla-dalla. Ba zai yiwu ba cikin bidiyo ɗaya in tattaro muku jimillar awa 5. Zan yi muku da farko bayanin abubuwan da suka yi mahimmanci na jawabin General Tchiani wanda ya jiya, musamman ma abun da ya shahi ƙasarmu Niger da hari da aka kai a Niamey da kuma mu'amala da sauran ƙasashe maƙwabta, da har tambaya da aka yi mishi menene ra'ayin shi a shishigi da ƙasar Amurka take na sojawa a cikin Najeriya. Cikin dai abubuwan da General Tchiani ya yi magana a bisa al'amarin cikin ƙasa, ya yi magana musamman ma visit wanda ya da farko a cikin duka faɗin Niger, abin da suka ɗoka, abin da suka koya, abin da suka gani, na cewa ya gani akwai kuka ga talakawa da yawa na karatu, na lafiyoyi da na bunƙasa arziki, wanda 'yan ƙasa sun kawo mishi kukansu da ya kamata a yi. Ya ce sun ɗauki matakai musamman ma wurin yin makarantu ga mutane wanda suke a ƙauyuka a nesa, har ya ba da misalin wajejen su Arlit da wajejen su Assamaka, wanda 'yan makaranta sai sun yi kilometer da yawa kafin wai don ma su je su yi examen kawai, ko su ta yi Arlit ko kuma wasu su ta yi Zinder. Ya yi magana hanyoyi a musamman ma kuma wajejen region kin Agadez kin gaba ɗaya, inda har ya ce duka koke-koken da ya saurara daga wajejen 'yan Agadez, insha Allah nan ba da jimawa ba zai tabbata. Magana hanyoyi, ya magana hanyoyi daban-daban, musamman ma hanyoyi a wajejen Tillabéri kuma da wajejen Tawa, abun da ya haɗa har Agadez har can zuwa Arlit, na cewa su ma duka suna nan za a gyaggyara hanyoyi. Ya yi maganan kula da matasa, na cewa za a sama ma matasa aiki, za a yi proje-proje da yawa wanda za a samo aiki da 'yan ƙasa su yi. Amma Baba Tchiani ya ƙara tunatar mana da cewa fa abun nan ba walƙiya za a yi ba kawai ko kuma mu ƙifta ido mu ga ya faru, abu ne wanda dole sai ya ɗan ɗauki lokaci, musamman ma cikin yanayin yaƙi da muke cikin zancen tsaro. Ya ce ma 'yan ƙasa dai kam ba wai sai ya faɗi ba, mun gani dukan mu ƙoƙarin da sojawanmu suke na tsaro, sai jinjina da ya ƙara yi musu. Sannan kuma wajen harin Niamey da aka tambaye Baba Tchiani, ya yi magana dalla-dalla na abubuwan da ya faru, har ya yi zancen ƙungiyoyin da suka kawo ma Niamey hari, ƙungiyoyi na 'yan ta'adda guda uku daban-daban wanda suka zo aka ba su umarni ɗaya, tun da mai gidansu ɗaya ne, su kawo mana hari. Har ya yi zancen kuɗi na miliyan na sefa miliyan 300, wanda shine Faransa ta sa da a je a yi wannan hari, miliyan 200 wanda aka kashe ta wurin shirye-shiryen a kawo mana hari, sannan kuma miliyan 100 ita ce wanda bayan harin da kwana 2 da suka so su nemi wanda zai hito ya ce shine ya harin, tun da ba wata ƙungiyar ta'adda da ta zo ta faɗi abun, sai aka sa wata ƙungiya da ake kiransu JNIM. Ya ce wannan suna da tabbaci, sai da aka ba wannan ƙungiyar miliyan 100. Wajen alaƙa da Benin, Baba Tchiani ya ba mu ƙarin bayani na wurare da mutane da ranaku wanda Patrice Talon ya yi muƙabala da wasu amma masu gidajen 'yan ta'adda, ko kuma wasu kamar yadda ya kiraye su mercenaires kenan, ma'aikatan ko Faransa, wanda ya ce ba ma 'yan, bai faɗi 'yan wani ƙasa ba ne, amma ya ce ba ma 'yan Benin ba ne, shi ya ce kuma ya san su, Talon ya san su, ya ba da sunayen wurare da lokaci da jiragen Faransa suke sabka cikin dare wajen su tallafa ma sojawa, amma ya ce duka mun san da cewa 'yan ta'adda ne suke tallafa ma. Ya ƙara tabbatar da cewa a arewacin Benin, arewa ita ce Nord, idan Hausan daidai ce, a Nord kin Benin, ya ce yanki ne wanda ba ma yanzu a hannun sojawan Benin suke ba, yanzu sojawan Benin wuya ma shiga suke su ta wurin, wuri ne da yake ƙarƙashin hannun 'yan ta'adda. Har yayi zancen kusan miliyan 300 wanda Patrice Talon ya so ya ba 'yan ta'adda, tun da ya ce yarjejeniya ce suke don kar su kawo musu hari. Akwai ya ce miliyan 90 da Patrice Talon ya ba taku bakwai tabu bakwai, ya cinye kuɗin, suna jiran a ƙara aiko musu su 'yan ta'addan miliyan 210, Patrice Talon bai aika ba, a sababin ma har ya sa 'yan ta'addan nan suka fara kai hare-hare. General Tchiani ya ce Patrice Talon yana yi mana wai maganganun tsaro, ya ce duka girman Benin bai huce girman Dosso ba, kenan girman Benin girman Dosso ne. Amma duk da haka mu Niger da muke da girmanta, sai a sa kusan Benin kenan kashi nawa a ciki. Mun yi ƙoƙari mun kare ƙasarmu, ya ce sojawanmu mun kare ƙasarmu. A yau babu wani wuri a cikin Niger wanda za a ce dukan shi mulkin 'yan ta'adda ne, soja ba su iya shiga. Amma ya ce Benin wanda girmanta kamar jihar Dosso, akwai yanki a cikinta Wanda sojawa ma yanzu ba su iya shiga. Abin da ya shahi Cote d'Ivoire, General Tchiani, ashe abin da mu sani ba, ya yi watanni a cikin Cote d'Ivoire suna tsaro, har ya ce akwai lokacin wanda shi General Tchiani yana jagoran wata rundunar sojawa, su ma ne suka kare Alassane Ouattara a cikin wani otel da ake kiran shi Hotel de Golf. Zancen sa hannun Cote d'Ivoire, a nan ma ya ƙara ba da date, ranaku kenan, da sunayen otel wanda Alassane Ouattara ya je ya yi taro da wasu mutane, wanda ya ce 'yan ƙasan Cote d'Ivoire in ba su yarda da maganar General Tchiani ba, General Tchiani ya ce to su je su tambayi Alassane Ouattara ya yi musu bayanin wannan da ya take me suka tantauna. Cikin bayanai ya ce ba su hito su faɗi komi da komi ba, tunda ba a talabijin ba ne za su hito, abu ne da ake tsakanin hukumomi. Amma cikin awa 5 kinan da General Tchiani ya jiya, ya ba da bayanai wanda dai zai hito ya ce ƙarya ne, to mutum ne wanda gaskiya ya je ya diba hankalin shi, ko kuma mutum ne wanda yana cikin ruɗani. Idan mun tahi Nigeria, aka tambayi General Tchiani kaman menene yake gani na cewa sojawan Amurka sun shiga Nigeria har sun kai wasu hare-hare, har ma ake zancen akwai wasu hare da ta yiwu sun shahe ko kuma abu ne wanda zai kawo rashin zama lafiya a cikin Niger ko kuma a yanki namu na Confederation. General Tchiani a diplomasiyance ya ce Nigeria ƙasa ce mai cin gashin kanta, ba za su iya musu shishigin wai da wa za su yi mu'amala ko kuma da wa ba za su yi mu'amala ba. Fata dai General Tchiani ya ce yake yi, kuma shine mu ma fatan da muke yi kullum, na cewa mu'amalar nan da Nigeria take tare da sojawan ƙasar Amurka, da fatan tabbaci ne za su kawo tsaron a cikin Nigeria. Sannan kuma General Tchiani ya ce shi kowace ƙasa ta yi mu'amala da duka wanda ta ga dama, amma dai kar su zamanto ƙasashen nan suna mu'amala da wasu ƙasashe don su riƙa aiko mana 'yan ta'addanci ko kuma don su nema su tada mana tarzoma. Abin da ya kamata mu gane cikin wannan hidabi na General Tchiani shine na cewa gaskiya yake hitawa ya faɗa mana. Ba irin hidabi ba ne na 'yan siyasa da muka saba gani wanda suke zuwa suna ɗan ɓoye-ɓoyen gaskiya da sauransu. General Tchiani dalla-dalla yake zuwa ya gaya mana, ya ce kuma don mu 'yan ƙasa mu san menene yake faruwa. A sababin ma da ya sa hidabi yake ɗaukan lokaci don ya gaya ma 'yan ƙasa dalla-dalla abin da yake faruwa, don kar gobe mu zo mu gane wani abu sai mu zo mu ce ai hukumar mu bata gaya mana ba, shi yasa yanzu suke hitawa suna yi mana dalla-dalla duka abin da ake. Ya ƙara maganan ƙara ƙarfin sojawa na ƙasashen AES, wanda daga 5,000 kinan suka goma 6,000, na cewa kuma sojawa ne na aiki, sojawa ne wai ba a bisa magana ba, ba kamar ya ce sojawan ECOWAS ba, wanda kusan shekara 35 da suka ce za su kafa sojawa wanda za su riƙa aiki, har yanzu ana shirin a kafa sojawan. Har da sai da yawon da kanta da aka tambaye shi mu'amalan AES da sai da yawo ya ne za a ci gaba. General Tchiani ya ce daga wajen ƙasashenmu na AES mu a shirye muke mu yi mu'amala da ECOWAS, amma ya ce shi ne na cewa har yau ECOWAS da shugabanninta an sa musu a cikin kansu na cewa har yau wata ƙasa a cikin waɗannan ƙasashen guda uku za ta faɗi, saura ƙasashen biyun sai su ruga da gudu su ce za su koma a cikin sai da yawo. Abu ya ce wanda ba zai taɓa yiwa ba. Yau General Tchiani ya ce idan General Tchiani ya ɓace ko kuma Ibrahim Traore ya ɓace ko kuma General Assimi Goita ya ɓace, ba shine zai kada tafiyan AES ba. AES haɗuwa ce ta ƙasashe guda uku da goyon bayan mutanenta, kuma ko su shugabannin nan guda uku da suka fara wannan abun na AES, ko suna nan ko ba su nan, AES insha Allah za ta ci gaba tahiya. A taƙaice abin da zan iya tattaro muku yanzu cikin gaugawa a bayani na General Tchiani, zan yi ƙoƙari in riƙa ciro muku gaba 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 na bayanin shi a cikin waɗannan kwana biyun da za su zo. Abu dai da ya kamata mu ƙara yi shine na cewa mu zamanto idanu da kunnuwa na sojawanmu don mu riƙa ba su labari, tunda ya ce hare-haren nan ba ƙarewa za su yi ba, za a ci gaba ne da kawo mana duka don a nemi a ɓata mana tafiya. ‘Yan uwa, lokaci ne da ya kamata kowa ya ɗarme takalmin shi, ya ɗarme wandon shi, mata su ɗarme zanen su, don mu tashi mu duka mu tare mu kare ƙasarmu. Sai kun ji mu da sauran ƙarin tarjama dalla-dalla na abubuwa masu muhimmanci a bayanin General Tchiani kenan. Allah ya ƙara kare shugaban ƙasarmu General Tchiani, Allah ya ƙara kare shugabannin ƙasashen mu na AES, Allah ya ƙara kare ƙasarmu Niger daga dukan wani maƙiyin ƙasa a cikin gida ko a waje. Allah ya sa mu dace.